Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wannan bidiyon ya shafi mata ne gaba ɗaya. Matan kuma da iyayen da 'ya'yan. Ba za a bambanta ba, mu ba mu cika bambantawa ba, domin mu mun ɗauki mata da maza duk halitta ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma halitta ce wadda Allah yake alfahari da su. Hasali ma mata su ne duniya, ya'ani su ne rabi kuma su suka haifi rabi. So suna da ƙima, kuna da daraja. Idan kuka riƙe ƙimar da darajar shine za ku samu abin da kuke so a nan duniya da lahira. Ya za a yi kina zaune a cikin gida kina riƙe da cocila, amma yarinyar ki ta zo da wayar naira 200,000? A ina ta samu? Ya za a yi ke kuma a matsayinki na budurwa wadda kike so ki zama 'ya'yan wasu a nan gaba, a ce mutum zai sai miki wato wayar 200,000 kuma ba zai aure ki ba? Mutum zai kama miki gida ki zauna ya biya 350,000 yana biyan kuɗin gida amma bai aure ki ba. Ina tunaninku yake? Ina ƙwaƙwalwarku take? Ya kamata ku gane wannan abin da malamai suke ta faɗa. Shine ki gane mai son ki, ki gane kuma mai sha'awarki. Aure shine darajar ƴa mace. Ke duk kuɗinki, duk darajarki, duk ƙwalisarki, duk sanin da kike da shi, duk ɗaukakar da kike da shi, wallahi in baki da aure kin zama hoho hoho, kin zama aholo, kin zama bututu, kin zama bulan bulan abin wasan yara. Saboda rayuwarki naƙasasshiya ce. Ki bi a hankali da duniya, ki daina kwaɗayin duniya, ki daina sa idonki a duniya. Yi ƙoƙari ki gyara zuciyarki, ki zama mata ta gari wadda ke uwa ce a nan gaba. Ki haifan ma da 'ya'yanki wanda za su zo a nan gaba abin faɗa na alkhairi ba abin faɗa na sharri ba. Su mazaje haka suke, shaiɗanu ne. Wani malami ya ce idan kuna neman ku ga shaiɗan na zahiri, ku ga saurayi. Yana da sihiri na kalam wanda idan ya sa yarinya a gaba, in ba sa'a aka yi ba duk tsoron Allahnta sai ya kauda mata imani. Ina baki shawara, ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncin Ubangijin da ya halicce ki, ki tsare mutuncin manzon da ya aiko a kanki, sannan kuma ki tsare mutuncin iyayenki, sannan kuma ki tsare mutuncin 'ya'yanki da za su zo. Ba ki da wani abu a duniya da ya wuce jikinki. Da duk lokacin da kika ɗauki jikinki kika miƙa ma wasu, kin riga kin zubar da mutuncin waɗannan da na lissafa gaba ɗaya. Ba za a ƙara ganin mutuncinki ba. Masu mutunci ba za su ga mutuncinki ba. Allah ya sa mun ji. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar.